Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake ƙoƙarin haɗa kai domin murƙushe tsagerancin 'yan daba masu faɗa da makamai, fadar mai martaba sarkin Kano yau ta zauna a unguwar Ɗorayi da ke neman zama sabuwar Sambisa. Ana zaton wuta a maƙera, amma sai gashi ta tashi a masaƙa. Wani lauya ya shiga halin ruɗewa bayan da aka tuhume shi da yin sibar na bayyan stabilizer. Shi kuwa wani alfa kama shi aka yi da ƙoƙunan kan mutum da ƙoda da harshe da hannaye, har ma ake zargin ko ragada da su zai yi. Al'ummar jihar Kano na ci gaba da roƙon gwamnan Kano kan ya dubi Allah ya sa a gyara gadar sabon titin Fanshekara, wacce aka ce ta zama sansanin 'yan balaja'u. Za mu kawo muku fannin mu na nasiha cikin minti guda tare da Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. Shirin da kamfanin Sufaye Investment ke ɗaukar nauyin kawo muku. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne yake muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana matuƙar damuwarsa da halin da al'ummar Ɗorayi ke ciki. Wato yadda tsagerin matasa 'yan nawa'u ke tayar da hankalin yankin ta hanyar faɗan daba. Wannan ne ma ya sa mai martaba sarki ya shirya zaman fada na musamman yau a unguwar ta Ɗorayi domin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. A makon jiya dai rundunar 'yan sanda ta zauna da masu ruwa da tsaki a yankin da zimmar kamo bakin wannan zare. Yayin zaman mai martaba sarki ya kafa kwamiti da zai zauna da dukkanin masu ruwa da tsaki a yankin da zimmar kamo bakin zaren. Ya kuma gargaɗi 'yan dabar da su miƙa wuya tun ma kafin ƙurewar lokaci. Mai martaba, wanda ya jawabi ta bakin madakin Kano Alhaji Yusuf Nabahani, ya ja hankali da a zauna lafiya.
Sarki ce ya kamata ku haɗa kanku, zauna yadda za ku tattauna, ku ga yadda za a samu ci gaba da hana faruwa irin wannan, ba ma a wannan unguwa ba, dukkan wannan yanki baki da. Sannan sarki na jan hankalinku da ko da kwamitoci ne ku yi wanda za su taimaka a samu haɗaka, shawarwari da sauransu, wanda za a samu dawwammamen zaman lafiya, kuma ko da haɗa kai da jami'an tsaro da 'yan sintiri yadda za a samu nasarar wannan aiki. Ko ya aka ci abu, to wajibi ne a garzaya a sanar da hukumar jami'an tsaro, a sanar da ofishin hakimi, da nan da na ɗauki mataki na hana afkuwar irin wannan. Kowa yana da rawa da zai taka na tabbatar da an samu wanzajjen zaman lafiya.
Sai dai kuma a iya cewa fa akwai sauran rina a kaba, domin daga tai da masu unguwannin yankin sun ce wannan lamari fa da ake cewar ana yi a Ɗorayi shifcin giza ne, domin babu abin da ake yi na tsagerancin 'yan daba a Ɗorayin. Alhaji Umar Sani shine dagacin Ɗorayi Ƙarama, wanda kuma ya magana da yawun sauran dagatai, ya ce su kam a Ɗorayi zaman lafiya suke yi.
Sakamakon abubuwa da suke yawo a media na batanci da aka yada, wannan shine abubuwan da suke faruwa, kuma abubuwan nan an yi bincike, iya bincike, ba su faru a Ɗorayi Karama ba. Kowane mai unguwa ya je unguwarsa ya caje, ya bincika, yake ganin cewar wannan abu a ina ya faru a unguwarsa. To bakin unguwannin Ɗorayi Karama kaf ɗinsu ba wanda mai unguwar da bai bincike a wannan unguwar tasa ba bai sami inda wannan abun ya faru ba, kuma wanda ya kawo takarda shi gashi an kawo ta masallaci ko daga limami ko kuma kotan gurin ko kuma wasu daga cikin media a ce ga wata takarda an kawo za a zo a yi wani abu, ba wanda ya sanar da ni.
To amma jagoran kwamitin sa kai na samar da tsaro a yankin, Dr. Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, ya ce wannan magana ita ce abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori, domin kowa ya ga irin karafkiyar da ake yi a Ɗorayi. Amma wai me yasa daga tai suke son ɓoyewa?
Abin da ke damun su, ina gani wala Allah wa'annan daga Tanko da masu unguwanni suke wannan ɓoye-ɓoyen. Wala Allah ba sa so ko masarautar su a gano sun yi sakaci. Kila haka ne ta suke wannan ɓoye-ɓoyen. Amma abin a fili yake, ba ɓoye yake ba. Amma fashe-fashen motoci, ɓalle-ɓallen shaguna, dukan mutane, saran mutane a unguwarmu aka yi, kuma masu unguwanni na su ma sun sani. Amma yanzu cikin ikon Allah, jiya jiyan nan shugabannin su yaran kenan, matasan masu sada hankalin kowane yanki, duk yankin unguwannan sun kawo kansu a gurina, sun ce suna so mu karɓe su su tuba, su ma za su taimaka wajen tsare unguwarsu.
Galiban dai tsageranci irin wannan yana samun kariya ne daga ko dai iyaye ko wasu masu mulkin. Shi yasa a lokuta da dama za ka ga ƙiri-ƙiri wasu na neman ɓoye ainihin abin da ake gani a zahiri.
Babban abin tambaya da ya kamata a ce mahukunta sun tsananta bincike a kai shine me yasa dagatai ke inkarin abin da ke faruwa? Shin me suke ɓoyewa ne? Allah dai ya maganta. To anan kuma al'ummar jihar Kano ne yake roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba Allah da ma'aiki ya sa a gyara gadar sabon titin Fanshekara wacce a yanzu haka take cikin tsananin ƙalubale. Wani bawan Allah da ya damu matuƙa da halin da gadar ke ciki mai suna Ahmad Bashir Gwangwazo ya bayyana cewar wannan gada ta zama matattarar ɓata gari da suke amfani da ita wajen yi wa mutane ta'annati.
Wannan gada ta zama gada ce mai haɗarin gaske wadda take ɗauke da rasa dukiya da rasa rayuka da rasa mutuncin al'umma. Tun da aka yi ta ba a rufe duk drainage ɗin da ya kewaye ta da ita ba, ma'ana magudanar ruwa a buɗe suke. A gabana yaro an ɗauke ruwa santsi ya ɗebe shi ya faɗa cikin drainage ɗin nan, har yau har gobe babu labari. Sannan cikin gadar babu fitila, babu haske da samanta da ƙasanta. Don haka duk wasu ɓata garin nan ta zama musu matattar da za su zo su ringa wa al'umma ƙwace. Da haka muke roƙon gwamnati a fitar da al'umma daga cikin wannan musifar.
To akan wannan batu na tuntuɓi kwamishinan ayyuka na jihar Kano Honorable Marwan Ahmad wanda ya ce an yi sara akan gaba domin tuni aka bayar da izini ga hukumar gyaran tituna ta jihar Kano wato Karma da ta yi gaggawar fara gyaran wannan gada domin dai kakkaɓe ɓata garin da ke cikinta. To Allah ya kyauta. A ci gaba da ayyukansa na alheri wajen taimakawa mutane a sassan Kano ta tsakiya, sanatan Kano ta tsakiya Honorable Rufai Sani Hanga ya samar da kayan sallah ga dubin dubatar marayu a sassan Kano daban-daban. Kafin wannan batu, dama tun hawansa yake ta yin kan jiki kan ƙarfi da mutanensa wajen samar musu da hanyoyin rage musu raɗaɗi. Sanata Rufai Sani Hanga ya samar da magunguna kyauta ga dubban mutane baya ga jari da aka baiwa mata da rabon kayan abinci na kafin azumi da kuma kaɓakin arziki na guzurin Ramadana. Sai kuma gashi a wannan lokaci ya samar da kayan sallah ga marayu domin wanke musu takaicin rashin iyaye. Ga ma wasu bayin Allah da suka shaida wannan abin alheri inda suke addu'a da fatan Ubangiji ya ƙara wa Sanata Rufa'i Sani Hanga lafiya.
Muna godiya bisa taimako da baba sanatan Rufa'i Hanga yake yi wa marayu wajen kayan sallah da ɗiɗɗin kaya ba su a ɗinke. Ga mun zo mun karɓi namu, mu ma kuma muna fatan alheri.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kara mushi lafiya, musamman wannan ɗinkuna da yake wa marayu har da masu iyaye ma. Ni ma gashi na zo na karɓi nawa. Allah ya kara masa nisan kwana.
To Allah ya sa a ɗauka a mizani. Ita kuwa gidauniyar nan ta marigayi Sule Galadima Garo ta samar da tallafi na musamman domin dacewa da alkhairan wannan kwanaki na ƙarshen Ramadana. Dama dai wannan gidauniya ta saba tallafa wa mutane a fannoni daban-daban da suka haɗa da samar da kuɗin magunguna da sauran buƙatun asibiti, da samar da kayan abinci da jari ga mabukata, da kuma fitar da ɗaurarru da bashi yasa suke a kurkuku. A wannan karan ne kuma aka samar da tsari na musamman domin taimakawa da kayan abinci da sayan magunguna ga mabukata. A saboda haka ne ma a wannan gabar gidauniyar ta marigayi Sule Galadima Garo ke kiran Zaliya Ahmad Salisu wacce ke neman inhela da sauran magungunan asma, da Muhammad Nuhu Lawal mai neman kuɗin magunguna, sai kuma Safiya Mustapha wacce ke neman madarar da za ta shayar da 'yan uku da ta haifa babu ruwan nono. Idan sun ji muna gayyatar su a gobe da ƙarfe 2 na yamma. Gidauniyar ta Sule Galadima Garo ta sanya su cikin wannan tsari nata na neman dacewa da kwanakin 10n ƙarshe na Ramadan. Muna roƙon Allah ya ƙarfafi mai wannan gidauniya, ya biya masa dukkanin buƙatunsa albarkacin waɗannan darare. Allah ya ji kan marigayi Sule Galadima Garo, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. A nan kuma al'ummomin wasu garuruwa a Bichi ne ke kuka dangane da matsalar rashin ruwa har ta kai idan za a yi biki sai dai a tsallaka makota a tuƙo tuwo a dawo da shi. Wakilin Murtala Abdullahi Dan Sudu yana da cigaban labarin.
Matsalar ruwan sha dai matsala ce da mafiya yawan al'ummomin karkara ke fama da ita, ta yadda zaka ga rashin ruwan na shafar al'amuran rayuwarsu ta yau da kullum. Rashin ruwan ya kai intaha ta yadda ko sabgar biki za su yi sai an je garin makwabta, kana a tuƙo wa 'yan biki abincin da za su ci. Abu mafi muni da rashin ruwan ke haddasa musu shine yanda yake neman tauye musu hanyoyin da za su bauta wa Ubangiji. Kamar dai yadda mutanen garin Kullasa, Daɗin Goro da kuma Marga da ke cikin ƙaramar hukumar Bichi suka shaida wa Freedom Radio.
Ya dai mu tasowar mu ta rayuwa da duk gidaduwa ne ɗai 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 ɗai, kowanne daman aka samu rijiya guda ɗaya can za a yi ta taruwa, ga kuma mun ƙara fin da yawa.
Wani lokacin shi addinin ma kansa in ba ruwa ba buƙata, tunda za a zauna da datti.
Akwai bikin ma da aka yi kwanan nan, he gaba da mu aka je aka ɗauko ruwa.
Tsakani ga Allah, ko kwanan wani biki da aka yi, wallahi duk mutumin da ke cikin garin nan, tsakani ga Allah, ya ji kunya. Kai da ta kai ta kawo ma abincin da za a yi wa baki, wallahi shi wani gari nan gabar da garin mu, shi can aka je aka tuko abincin, sannan aka kawo wa bakin suka ci. To.
Baya ga rashin ruwan da suke fama da shi, ba iya nan abin ya tsaya ba, domin kuwa sun koka bisa rashin kyawun hanyar da za ta kai ka ko kuma ta fito da kai daga cikin waɗannan garuruwa, ta yadda hakan ya sanya idan za su kai iyalansu zuwa asibiti domin haihuwa, hakan ke kawo tsaiko ko ma haddasa wa mai jego sauka a kan hanya.
Gaskiya muna da buƙatar hanya, saboda rahin hanyar nan yana ba mu wahala. Ga jakai sun yi wuya. Idan aka ce mutum baya da lafiya, ko mace ko namiji, da bayawa ma mace mai ciki, kama kai ta asibiti, saboda tsabar tsallace tsallace nan, wata ta haihu a hanya, wata ta ce gagarin kuna. Amma don Allah taimaka mana akan hanyar nan.
Daga ƙarshe sun yi roƙo ga hukumomin da abin ya shafa da su yi wa Allah su share musu hawayensu.
To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A ci gaba da rabon tallafi da gidauniyar Dangote ke yi, yau ma an kai kayan abinci zuwa unguwar Makwarari domin ci gaba da samar da tallafin kayan abinci ga mabukata albarkacin wannan wata na Ramadana. Ana rabon wannan tallafi ne dai ƙarƙashin jagorancin Hajiya Samira Sunusu Dangote. Guda daga cikin manyan unguwannin da suka shaida wannan rabo, Malam Rufa'i Mai Ƙasa, ya bayyana jin daɗi bisa wannan abin alheri.
Irin yadda al'umma suke cikin buƙata, kuma aka zo musu da abubuwa waɗanda ko da kuɗinsu ba za su iya yi ba, aka kawo musu nau'o'i na abinci wanda duk magidanci in ya samu wannan zai kai sallah ina mu'amala da shi. Muna godiya da wannan gidauniya ta Aliko Dangote. Allah ya ƙara taraki, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara burin ƙasa arzikinsa, ya ji kan magabatansa.
Shi ma jami'in da ke sanya idanu wajen rabon tallafin, Salis Ibrahim Gote, ya ce ana rabon tallafin ne a faɗin ƙasar nan, kuma sannan a hankali za a ci gaba da gabatarwa.
Mun jajje unguwanni a baya, duk inda aka yi wannan tallafi gidaje ake bi ɗaya bayan ɗaya ana raba musu tare da wakilcin unguwarku. Abin da ya fi damun Alhaji Aliko Dangote ya ba da saƙo ya zo hannun talaka, wannan shine babban cikan burinsa. To wannan shine kuka ga idan mun kawo abu muke bi ɗaya bayan ɗaya, ba ma wata alfarma sai ya samu wanda ake so wannan saƙo.
Daga birnin Benin kuma, mai dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi, domin kuwa wani lauya ne aka kama da ake tuhumarsa da yin sibaran na bayyan stabilizer. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori tana da ci gaban labarin.
Mai dokan bacci ne dai ya bige da gyangyaɗi, inda a nan ake zargin Mr. Ogbankwa, tsohon sakataren yada labarai na ƙungiyar lauyoyi na Benin, da tuhume-tuhume har kusan guda bakwai da suka haɗar da sata da kuma yunkurin fitar da mata daga gidanta. Tun a shekarar da ta gabata ne na 2023 bayanai suka nuna cewa Mr. Ogbankwa da sauran mutanen da ake tuhumar su an kama su da lalata makullin ƙofar wata mai suna Sandra Palmer Kelvin. Mai shari'a ya kuma ƙara tuhumarsa da satar stabilizer, na'urar da ake sakawa firinji ko wasu na'ura da suke amfani da wutar lantarki domin inganta wutar. Bayar da haka kuma da fitar da matan da ƙarfin gaske daga gidan mijinta da take zaune. Sai dai bayan karanto musu tuhumar, lauyan wanda ake tuhuma Emmanuel Oso ya nemi a bawa wanda ake zargi lokaci domin ya ƙara duba lamarin, sai dai mai shari'a bai ja ba. A nan ne aka ɗaga zaman zuwa ranar 6 ga watan Yuli.
To ai dama an ce wai idan duniya ta juya wa kare baya, sai kaga ya daina haushi ya koma tunkuyi. Yanzu kuwa sai gidauniyar nan ta arziki irin albarka, wato jirgin tallafi na BUA da ke bi gida-gida yana kai tallafin abinci domin taimakawa al'umma. Don jin inda jirgin ya tunkara, ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
Gidauniyar Tabbuwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulsamad Sheikh Isyaku Rabiu ta kai abinci ƙauyen Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Kuma an bi gida-gida an bai jama'a, har ma wasu mutane suka yi ta godiya.
To muna godiya da kamfanin Baiwa, dama muna buƙatar sa alfarma Annabi da Alƙur'ani. Mun gode, mun gode, Allah saka muku da alkhairi.
To Allah ya saka alheri, muna godiya ga BUA. Abun da imana Allah ya saka alheri. Muna neman wannan taimakon tallafi kuma an kawo mana har gida. Mun gode, Allah ya saka mana alheri.
Haka kuma gidauniyar ta kai unguwar makafin Dala domin agaza mabukata da masu buƙata ta musamman. Ko bayan karɓar tallafin abincin, wato shinkafa da taliya da gero da sukari da koman girki, sakataren makafi na Kabuwaya Aliyu Yahaya ya bayyana farin cikin su, musamman yadda gidauniyar ke kulawa da su duk shekara.
Mu godiya ga BUA, shi Malam Isiyaka, Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske ya kuma sada shi da Annabi. Kuma wannan kamfani na BUA, muna roƙo Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bada dukkan kariya a cikin wannan kamfani.
Haka shi ba wanda ya jagoranci raba musu tallafin, wato Sani Tanga Dala, ya yaba da yadda tallafin na BUA ke zuwa musu wannan unguwa, ya kuma bayyana hanyoyin da suke bi wajen raba al'umma wannan kayan tallafin.
Kullum addu'ar mu musamman 'yan uwa musulmi, abin da muke, Ubangiji Allah ya ƙara yaukaka dukiyarsa. Muna faɗi in guda 30 aka kawo, muna raba kusan mutum 100 ko 70. Dan mu ba mu yadda kawai mutum ɗaya a bashi kaya shi kaɗai ba. Duk wannan abin guda ɗaya na mutum ɗaya, kusan mutum uku suna samun sa. Saboda a yanayin da ake ciki kenan.
To Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma ga Malama Zainab Jafar Mahmud Adam ɗauke da fannin mu na nasiha cikin minti guda, wanda kamfanin Sufaye Investment da rukunin kantinan Sufi Mart ke ɗaukar nauyin kawo muku.
Hakika akwai wata kyakkyawar ɗabi'a wadda take za ta zamanto mutum tana ƙawata imaninsa, wadda take za ta gadar mai da alkhairai, wadda take za ta kuɓutar da shi daga cikin kasancewa a hasara ko taɓewa. Wannan ɗabi'a ba wata ɗabi'a bace illa yi wa juna wasici da alkhairi, gaya wa juna gaskiya, tunatar da 'yan uwanka akan abin da duk yake sunan shi neman rabauta da neman bautawa Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya yi rantsuwa inda ya ce duk ɗan adam yana cikin hasara sai fa wanda ya yi imani kuma ya aiki na ƙwarai, sannan ya yi wasici da alkhairi kuma ya yi wasici akan haƙuri. Da haka yan uwa, mu yi wa junanmu wasici da alkhairi da gaskiya a duk inda muka samu kanmu. Wannan yana kuɓutar da mu daga hasara da taɓewa, kuma yana tabbatar da yan uwantaka ta musulunci a tsakaninmu.
Sufaye Investment da rukunin shagunan Sufi Mart ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan rahoto. Kuma fa katafaren shagon Sufi Mart na nan kan titin Zoo Road. Ya ma fara aiki gadan-gadan. Maza ku garzaya ku kwashi garaɓasa. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah Aisha Abdullahi, wacce asibitin Sheikh Muhammad Jidda da ke Kuroda suka rubuto mata naira 3,900,000 na wani aiki na musamman da za a cire ƙugunta gaba ɗaya canza mata sabo. Ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Nasiru Ibrahim, wanda shi kuma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 250,000 domin kulawa da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali, don haka yake roƙonku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori, sai kuma Abdurrahman Hamisu na Madina wanda da tallafin Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.